Ga ni ƙatuwa, me yasa ban tsige masa gabansa ba? Me yasa ban fasa mai kai ba? Me yasa ban yi kaza ba, ban yi kaza ba?
Mai girma Daurawa, ya kamata ka rinƙa kama karuwai maza. Na rantse da Allah akwai maza karuwai su ma 'yan good evening. Waɗanda suke zuwa ake kwanciya da su ake biyan shi su, duk mun san su.
Kawai da na tashi, dokin zuciya ya ɗebe ni, na ɗau bindigarsa ɗan sandan. Wallahi tallahi na yi haka kawai ya ƙwace. Kawai abin da ya sa na yi shiru da magana, na ɗaya, I respect him, shi ogansu. Na biyu, saurayin Lahos ne. To mutane suna ta ce min gani da girman jiki, gani ƙatuwa, me yasa ban tsige masa gabansa ba? Me yasa ban fasa mai kai ba? Me yasa ban yi kaza ba, ban yi kaza ba? To bari dai in baku labarin abin da ya faru, kar ku ji an min duka ku zo ku masoya na jin takaici, maƙiya na jin daɗi.
Na zo na idar da sallah haka, ina zaune ina danna wayata, na duƙa. An buɗe masa ya shigo, ba zan ɗaga in ga waye yake shigowa wuri ko wani abu ba. Na an ya shigo kawai na ji an maƙure ni, ai ta baya aka maƙure ni tunda so yayi i kashe ni. Ta baya maƙure ni ƙiƙiƙiƙi. Shi yasa wallahi har abada ba zan manta da G-Fresh ba, and I respect G-Fresh for that. Wallahi ya maƙure ni ina kaka, in gaya muku, wallahi G-Fresh ya zo ya buge shi. Akwai maza a wajen sun kai uku. Wallahi G-Fresh ya taso ya buge shi. Sai ubangidansa shi ma ya taso ya ce ba za a yi haka ba. Kawai da na tashi, dokin zuciya ya ɗebe ni, na ɗau bindigarsa ɗan sandan. Wallahi tallahi na yi haka kawai ya ƙwace. Kawai abin da ya sa na yi shiru da magana, na ɗaya, I respect him, shi ogansu. Na biyu, saurayin Lahos ne. Misali, ba zan so a ce kana tare da mutum ba ka zo ka sa shi cikin masifa ko wani abu. Shi yasa na yi shiru da maganan, ba shi na duba ba, ogansa na duba, saurayin ƙawata na duba. Shi yasa har kuka ga ma na bar zancen. In ba haka ba, shi ɗin me, shi ɗin banza. Kawai ni ba na so ka zo ne ga ka ga halinka, kawai a mu yi addu'a duka Allah ya haɗa ya shirye mu. Amma duk abin da ka san ka maimaita, wallahi kai ne kake, you take advantage of women. Ka aure su saboda kuɗin su, a'a, in lalata ne ai kai kake yi da su. Wai ka fito kana wa'azi, wa'azin me kake, munafiki? Wa'azin me kake yi? Kuma Abba Almustapha wallahi ya mun daidai. Abba Almustapha ya mun daidai hukuncin da ya yanke. Ai shiru kawai ne ni, mutane are taking advantage of my kindness because I'm kind. Shi yasa har da ka zo kake kuka kake ce min kaza, har na bidiyo na ce ga, amma wallahi duk abin da aka faɗa kayi ne, ina da proof, ina da evidence. Kuma ka ce kai baka fito ka da ke ni ba in kai ka kotu ko? To wallahi ba dan a ce case da shi mai aiki ba, kai mai zaman banza, da tuni na kai ka kotu in dan kai ne, kai ɗin banza, kai ma matsiyaci mara sana'a, korarren ɗan wasan Hausa, kama yi bakin cewa a kai ka kotu balle ni. Jobless man like you wanda yake bi gindin mata ya rinka cutar da su, kuma matan da ba ku da hankali kuke bin shi, da tsofaffi da a'a da ga kunan ga yadda kuke shashashu kuna bin shi, ku kuka sani, ku ci gaba da bin shi. Yanzu dai ba shi da aikin yi, all his after shine ya magana ake da kai da mu duka a zaune, ka ce kai in mace wallahi tallahi ba ta kashe maka kuɗi ba za ka iya mu'amala da ita ba. Kai Allah ya baka macen da za ta kashe maka kuɗi. Kai fa in ana soyayya kwana ɗaya ma ba a kashe maka kuɗi ba, kai suturar sawa mata ke baka, waya mace ce za ta siya maka, komai mace. Haba dan Allah dan Annabi. Ai ko Hizba, na rantse da Allah yanzu da kuke yin kaman nan, mai girma Daurawa, ya kamata ka rinƙa kama karuwai maza. Na rantse da Allah akwai maza karuwai su ma 'yan good evening. Waɗanda suke zuwa ake kwanciya da su ake biyan shi su, duk mun san su. Wallahi tallahi bai kamata a ce mata kaɗai za a rinƙa kama ba, su ma maza akwai karuwai. Akwai karuwai, ya kamata a rinƙa kama su. Ba zai yiwu ba, saboda da karuwi da karuwa duk karuwai ne. Yawwa. Bacin nan ka ce in kai ka kotu, kai ɗan zaman kashe wando da baka da sisi ma, kai ikirarin a kai ka kotu, balle ka fito ka ɗaga Alkur'ani mai girma, ni zan rantse da Kur'ani ka makure ni zaka kashe ni. Kai ma ka fito ka rantse da Alkur'ani. Ai shi G-Fresh ba zai Musa ba, G-Fresh yana nan, Amsar yana nan, duka aka yi garkuwa kiya yana nan, duk su fito. Ai sun sani tun a lokacin
Iconic ma shine shaida, shi ya ban haƙuri, ya ce saboda oga kar in bari maganar ta fito. Kai idan kayi abu, kawai ka fito ka ce kayi, mutum yayi haƙuri, ba ka rinka ƙaryata ba, kana fakewa da guzuma, kana sarar karsana. Ni takaici na ɗaya da kake wani wa'azi, wa'azin ƴan ƙosai da kake yi. To na rantse da Allah, kawai ka daina fakewa da guzuma kana sarar karsana. Kayi kayi ne, ka shaƙe ni zaka kashe ni, na faɗa ka shaƙe ni zaka kashe ni. Kuma dalilin da yasa ban kai ka kotu ba, saboda someone is involved. Kai in dan kai ne riffraff like you, tun da ban maka ka a kotu ba mai kisa.